A ranar 29 ga Maris shekarar 2006 aka kama tsohon shugaban Liberia Charles Taylor zai tsere daga Najeriya. Jama'a, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin A Rana Irin Ta Yau daga Tarihi TV tare da Maude Rabiu Gwadabe. Domin samun shirye-shiryenmu a kodayaushe, ku biyo mu a shafukanmu na YouTube, Facebook da TikTok. A rana irin ta yau ne, wato 29 ga watan Maris na shekarar 2006, aka kama tsohon shugaban Liberia Charles Taylor zai tsere daga Najeriya. A watan Maris na shekarar 2003 ne kotu ta musamman da aka kafa domin hukunta laifuffukan da aka tafka a yaƙin basasar Sierra Leone SCSL ta tuhumi shugaban ƙasar Liberia da cin zarafin bil'adama a yaƙin. Zuwa watan Agusta, 'yan tawayen Liberia, Liberians United for Reconciliation and Democracy LURD, suka danna kai cikin Monrovia da nufin kawar da gwamnatinsa. Wannan ta sa shugaban Olusegun Obasanjo ya ba shi mafaka a Najeriya a cikin watan Agustan 2003 domin share fagen kafa gwamnatin riƙon ƙwarya a Liberia. Sai dai a watan Fabrairun 2004 sai kotun SCSL ta ba da umarnin a kamo Charles Taylor a duk inda aka gan shi domin ya girbi abin da ya shuka. Bayan shekara guda kuma, wato Fabrairun 2005, Majalisar Dokokin Tarayyar Turai ta buƙaci gwamnatin Najeriya ta miƙa Charles Taylor ga kotun SCSL da ke birnin Hague a ƙasar Netherlands. Amma shugaba Obasanjo ya ce babu inda zai miƙa Charles Taylor sai dai idan an samu zaɓaɓɓiyar gwamnati a Liberia ta buƙaci a mayar da shi. Ilai kuwa, a watan Maris na shekarar 2006, sabuwar shugabar ƙasar Liberia Miss Ellen Johnson Sirleaf ta buƙaci takwaranta na Najeriya ya dawo mata da Charles Taylor. A ranar 25 ga Maris, bayan da Obasanjo ya yi shara da takwarorinsa na AU da ECOWAS, sai ya ce ya amince zai mayar da Charles Taylor Liberia. Shi kuma Charles Taylor, wanda yake zaune a wani gidan alfarma a Calabar da ke yankin Niger Delta, kuma ke yawo a cikin gari ba tare da an tsare shi ba, sai ya fara ƙulla yadda zai sama kansa mafita. A ranar 27 ga Maris sai aka neme shi aka rasa. Ashe ya samu mota Jeep samfurin Range Rover mai duhun gilasai, zakara ya bashi sa'a ya ranta a nakare. A rana irin ta yau kuma, wato 29 ga watan Maris na shekarar 2006, jami'an kwastam a Gamboru Ngala da ke kan iyakar Najeriya da Kamaru suka tare motar Jeep domin bincike kamar yadda aka saba. A ciki suka ga wani mutum sanye da babbar riga ba hula tare da mace har da ɗan ƙaramin yaro. Amma da suka duba but ɗin motar sai suka tarar da shi maƙare da takardun kuɗi samfurin dalar Amurka. A nan balli ya tashi, suka gane cewa Charles Taylor suka tsare. Daga nan suka mayar da shi Maiduguri a mota, aka shiga jirgi sai Abuja. Chief Obasanjo ya ba da jirgin shugaban ƙasa aka ɗauki Charles Taylor da yammacin wannan ranar zuwa Monrovia, babban birnin Liberia. Yana sauka ya tarar da sojin tabbatar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya su 100 tare da jami'in kotun SCSL. Suka ɗora shi a helikwafta zuwa Freetown, babban birnin Saliyo, inda ya isa da ƙarfe 7:05 na almuru. Daga nan aka kai shi kurkuku, ya fara zaman jiran hukunci. Shari'a dai daga Saliyo zuwa Netherlands sai cikin Mayun 2012 aka kammala, inda aka yanke masa hukuncin ɗaurin shekaru 50 a gidan yari. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya kammala, Maude Rabi'u Gwadabe ke cewa ku kasance da Tarihi TV a YouTube da Facebook da TikTok domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.